Iran chief negotiators delegation wanda za su je ƙasan Switzerland a birnin Geneva, inda za su zauna da delegation na America, team ɗin JD Vance, Jared Kushner, Steven Witkoff, sun fasa tafiya ƙasan Switzerland. Inda suka ce sun fasa tafiya ne ba don komai ba saboda ci gaban da Isra'ila take kai hari ƙasar Lebanon, ta ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon. Ko a safiyan nan a jiya da daddare, safiyan yau ɗin nan ta kai hari a kudancin ƙasar Lebanon, inda ta kai Al-Haya Hills, ta kai kudancin inda resistance groups na Iran, wato Hezbollah suke, ta kai hari. Bayan ƙasan Iran ta yi gargaɗi cewa idan aka ci gaba da kai hari a ƙasar Lebanon, to tabbas za su yi withdrawing daga Islamabad Memorandum of Understanding, wato gentleman agreement, wannan sulhun da ake yi wanda ƙasan Pakistan da Qatar suke jagoranta, inda aka yi signing ɗin Memorandum of Understanding ranar Alhamis 18 ga watan 6 na 2026. Iran ta fasa zuwa ƙasan Geneva ne saboda ta ce Isra'ila ta karya alƙawari, don haka ba za ta je ba, saboda ta faɗi kuma ba sau ɗaya ba cewa Lebanon tana cikin tattaunawan nan da ake yi, wato Lebanon tana cikin tsagaita wuta wanda ba za a kai mata hari ba. A bisani mataimakin shugaban ƙasar Amerika JD Vance ya gargaɗi Benjamin Netanyahu da ƙasar Isra'ila, inda ya ce musu Isra'ila ya kamata san cewa Amerika ita ne kaɗai abokiyarta, kuma wannan gwamnatin Donald Trump ita kaɗai ne abokiyarta wanda take da shi, wanda ba za ta taɓa samu ba, ba ta da kamanta kuma ba za ta samu ba. Don haka kar ya yi wasa da abokanansa, kar ya yi wasa da alliance ɗin shi. Duk duniya sun tsane shi, abin da ya rage masa shine wannan alliance, wato wannan gwamnatin Donald Trump ya rage masa. Don haka kar ya yi da wasa, kar ya samu matsala da su. Inda ya yi jawabi a White House, ya ce tattaunawa da suke da ƙasar Iran wanda za a yi yau Juma'a, wanda aka fasa, delegation na ƙasar Iran suka fasa, shi ma ya fasa zuwa. Ya ce za su fara tattaunawa 60 days negotiating, wata tattaunawa na kwana 60. A tattaunawa na kwana 60 nan za su tattauna akan uranium enrich na ƙasar Iran, inda ya ce dole ne Iran a yi destroying ɗin, a rusa uranium enrich nata, na 60% uranium enrich nata za a rusa shi. Bayan an rusa shi kuma za su yi ƙoƙarin cewa a samu limitation na missile program nata, wato missile program ɗinta, ya ce dole za a samu limitation, a rage yanda ake producing ɗin missile, ya ce saboda barazana ne wa ƙasashen duniya. Ya ce nasu wannan sulhun ko kuma tattaunawan da suke da ƙasar Iran ya bambanta da lokacin Obama. Ya ce a lokacin Obama ya ba wa dama wa ƙasar Iran ta ci gaba da uranium enriching ɗin uranium ɗinta. Ya ce a wannan gwamnatin Donald Trump ba za mu taɓa barin ƙasar Iran ta mallaki uranium enrich ba. Ya ce za mu tabbatar cewa stockpile centrifuge da suke ajiye wannan uranium ɗin sai an yi destroying ɗin shi, uranium sai an yi destroying ɗin shi, ya zamana cewa babu nuclear programs a ƙasar Iran. Za mu tabbatar cewa Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Kamar yadda JD Vance ya faɗi, ya ce wannan ba lokacin Obama ba ne inda aka yi Joint Comprehensive Plan of Action. Ya ce wannan lokacin ya bambanta da lokacin Obama. A bisani Supreme Leader Mujtaba Khamenei ya ce ya jinjina wa shugaban ƙasan Iran, inda ya ce shi dai a nasa shi baya cikin, bai yadda da wannan memorandum of understanding, wannan sulhun da aka yi da Amerika ba. Amma shi tunda shugaban ƙasa ya ce zai jagoranta, kuma ya ɗauki dama, kuma ya ɗauki alƙawari, duk abin da ya faru ya rataya a wuyansa a matsayinsa na shugaban ƙasa, ya ce to ba damuwa. Amma shi a nasa yana da wani manufa daban, bai yarda da wannan tattaunawan ba a matsayinsa na supreme leader. Amma tunda shugaban ƙasa ya ce shi duk abin da ya faru kuma ya yarda zai kare rayuka da kuma duk abin da ya faru da mutanen ƙasan Iran, to falillahil hamdu.
Ya ce amma shi nasa yana da different opinion akan wannan tattaunawa da ake tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Yana da different ra'ayi. Amma tunda shugaban ƙasa ya ce shi zai jagoranci wannan sulhu, kuma duk abin da ya biyo baya yana wuyan shi, to falillahi alhamdu. Allah sa mu dace.